Darasinmu na farko kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, wannan shine darasinmu na biyu akan shirin da muke kawo muku na koyar da kiɗan piano, wanda kuma insha Allahu yanzu za mu ɗora akan darasi na gaba. Za ku ga abin da muka zo muku da shi. Kafin nan muna so ku danna mana subscribing, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.
3.
To, yanzu za mu ɗora akan darasinmu na biyu. To, a baya mun muku darasi akan waƙar Nura M Inuwa ta Mai Gadon Zinare, wadda a wannan waƙa mun nuna muku yadda mutum zai ɗauki busa daga farkon tashi abin da ya sama. To, a koyon kiɗa na piano akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mutum ya sani. To, amma muna kawo muku su daki-daki ne domin ku fahimta. Don haka ba za mu bar wannan darasi na farko ba, domin shi ne ginshiƙin aikin. Sai ka fara fahimtarsa tukunna za ka fahimci menene ci gaba. Don haka har yanzu muna ɓangaren farko na wannan darasi, wanda za mu dinga nuna muku yadda za ku koyi busoshi na mutane wanda kai ka san su, ni na san su, waƙoƙinmu fitattu na arewa wanda maybe kana ji dama ka riƙe su a baki. In ka busa, ko da ka busa ba daidai ba, za ka gane. Ba wai wadda kai baka sani ba, ni ma ban sa, ko ni na sani kai baka sani ba, wadda maybe kana busawa baka san me kake busawa ba. Amma in ka riƙe wa'annan waƙoƙi za ka gane a daidai ne nan ko ba daidai ne nan ba. Yauwa, to shi yasa muke za mu nunnuna muku wa'annan waƙoƙi ne saboda mu fara ta kansu kafin a zo yadda kuma ku za ku fara ɗauko naku na kanku kuma kuna yi. Mu ma muna ɗauko namu wanda ba ma ku sani ba, muna nuna muku yadda za ku busa su. Don haka yanzu a yau darasinmu na biyu za mu ɗauki wata waƙa wadda ina ganin fitacciya ce a arewa, kusan kowa ya santa. Waƙar ba mu waƙar Umar M Sharif ko?
Rariya ko?
To, bari mu ɗau waƙar Rariya ta Umar M Sharif wadda to a yanzu mun busa waƙar Rariya. To, yaya kuma za ku yi ku busa ta? Wannan shine abin da ya kamata ku fahimta. Ok, to misali sai ka dinga haska kiyakiyan yadda nake danna su ɗaya bayan ɗaya ba. Kaga yanzu wannan misali a wannan key da muka fara shine key ɗinmu na farko. Yawwa, tan kaga tankaɗe, kamar yadda na faɗa muku a darasinmu na baya, yana hawa yana tashi ne. To, abin da muka fara da shi yanzu a darasinmu na farko, a darasinmu a wannan waƙar da muka ɗauko tana farawa daga ƙasa ne sai ta tashi. Dalili kuwa saboda abin da yake gaba a daga key ɗin farko sama yayi, don haka za mu ce ta fara daga ƙasa. Saboda idan muka fara tashi muke, to ta fara daga ƙasa ta tashi kenan. Kamar darasinmu na baya ma kusan haka ne ko? Mafiya yawan waƙoƙi suna tashi da haka. To, tankaɗe, za a ga wani key ɗin an danna sau biyu. To maybe abin iri ɗaya ne sautin wanda duk kuma a madanni ɗaya za ka danna. To kamar dai wannan. Kaga tankaɗe, to tankaɗe, kaga mun ɗaga sama. Tankaɗe na yo, again sake tashi yayi. To dole mu ma za mu ci gaba kamar yadda na muku a baya. Kaga kamar yadda na gaya muku cewa wani lokacin key yana zuwa ɗaya ma madanninka shine za ka yi ta dannawa kuma har ya baka wannan abin da kake so. Don haka sai ana kula da yanayin jin sautin, kar a je kuma a dinga danna wanda ba shi ba, kuma kai zuciyarka ta dinga raya ma shi ne kawai kana kwaɓa kana ganin kuma daidai kake yi. Yauwa, to ka dinga saurara daidai yake gaya ma ko ba daidai yake gaya ma ba. Tankaɗe na yo, kaga duk ana nan.
Nasa again za mu kuma tashi. Tankaɗe na yo. To ka gani? Tankaɗe mun tashi. Nayo. Duk yana wannan key namu na biyu. Yauwa, kaga mun samu rabin amshi. Tankaɗe, tankaɗe nayo na sarariya. Yauwa, za ka dinga bin maganar a waƙar, sautin waƙar ne da busar taka, kuma kana jin me yake faɗa, kai ma me kake faɗa, kamar yadda muka yi dai a baya, yanzu ma kuma muna ɗora. Ta kuma tashi. Waƙar tana tashi sama ne sosai.
Irin wannan kenan.
Don haka ka ga yadda muka faro daga ƙasa har yanzu sama muke kuma yi, ba mu ma dawo ba. Na san dole a ƙarshe waƙar za ta dawo. Ke ce, ke ce, ka ji sautin yadda ake faɗa haka yake bayarwa. To me za ka dinga bin kiyakiyanka ɗaya bayan ɗaya kana jin wanne ne yake ba da wannan sautin. Ke ce, ke ce, yauwa kaga ya ba mu ke ce, ke ce, kika zam, yauwa ke ce. To muna neman kika zam. In za ka iya gwada wani ma ko da kana tararrabi baka sani ba, kaga kamar ni yanzu ina sanin wanne ne kawai kai tsaye nake kamo shi. Amma ga kai wanda baka sani ba, ke ce, to kana neman kika zam. Za ka iya taɓa wannan a matsayinka na wanda baka sani ba, kaga ba shi ba ne, bai yi kama da abin da ake nema ba. Ke ce, to kika zam ɗin nan yana ba mu wahala, ina za mu same shi ne? Ka gani? Mun same shi.
An samu.
Yauwa an samu. Don haka to za ka dinga gwadawa ne a matsayinka na wanda baka iya ba, kana ajiye sautin a ƙwaƙwalwarka, to kana a kika zam, to ya zai kasance a busa. Haka ke ce, kika zam, to ka same shi. Za ka dinga gwadawa kana jin ya sautin yake baka, sai ka gane a wannan ne ashe. To misali, ka gani? Ke ce tsaba, kaga ci gaban mu kenan. To zaɓi na muke nema. To ba tashi yayi ba. Zaɓi a zaɓi na, to ƙasa yayi. Dole a cikin daga nan, a nan daga kan tsaba zaɓi na, to a cikin kaga wannan shine key ɗinka na ƙarshe. Daga kansa ka tsaya shine samanka yanzu, tunda zaɓi na ƙasa yayi, kaga wannan ya koma samanka. To sai ka koma ƙasa again, kana neman ƙasa kenan. To zaɓi na dole nan za ka yi, a nan za ka neme shi, kaga gashi. Zaɓi shi ma ya kuma tashi bayan ya fara. Zaɓi kaga sai ya komo da wannan. Zaɓi, zaɓi na ya kuma tashi. Zaɓi na, to again a soyayya ya kuma tashi. To kai ma za ka kuma tashi, nan za ka yi, kar ka yi nan, saboda salon yana ƙara ɗagawa ne. Hawanka duk inda murya ta ɗaga za ka yi nan, duk inda daga key ɗin da kake ka ji murya ta yi ƙasa to nan za ka yi, daga key ɗin da kake ka ji murya ta yi sama nan za ka yi. Ka gani? Zaɓi na a soyayya ko? Kaga rariya ta kammala. Za ka iya bin wannan abin daki-daki tun da bidiyo ne don ka fahimci yadda abin yake, kuma kana gwadawa ɗaya bayan ɗaya ma za ka iya dinga yi kana sa stop in kai downloading ɗinsa. To bari mu sako muku daga farko don ku gani. Wannan ne key ɗinmu na farko ba? Kaga duk daki-daki dai ga key ɗinmu abin da muke daddannawa. To don haka masu sauraro, wannan shine darasinmu na biyu a wannan shiri namu na koyar da kiɗan piano, wanda insha Allah idan dai har kuna biye da mu, Za ku koyi kiɗa, za ku koyi duk wani abu da ba kwa tunani. Za mu dinga kawo muku shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta tun daga farko har izuwa ƙarshe. Don haka muna a roƙon ku ci gaba da bibiyar mu, kuma ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.